Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muna cikin littafin nan mai suna Zama da Kishiya, littafi wanda ya haɗa abubuwa daban-daban na darussa yadda za a zauna da kishiyoyi. Muna godiya sosai, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu, sannan ku riƙa liking kuna comment a duk post ɗinmu idan mun ɗora. Masu sauraron mu, idan ba ku shagala ba, a episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda Hajiya ta tasa Nasir akan sai ya tafi taɗi wurin wannan shahararriyar 'yar iskar da ake kira Laurat. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Nasir yana shiga toilet ya nufa ya yo alwala, shiryawa ya sake yi cikin shadda brown color. Ba ƙaramin kyau ya yi ba Nasir, ba laifi, chocolate color ne, mai tsawon fuska wacce take ɗauke da dogon hanci, sai sexy eyes ɗinsa, bakinsa mai ɗauke da pink color. Dogo ne, baya da jiki sosai, but yana yanayin jikinsa ya masa kyau, ba macen da za ta gansa ba ta ƙyasa ba. A gurguje ya fito sai zuba ƙamshi yake. Au Hajiya, baki tafi ba, kina nan? Eh, ina zan je, ban ga wucewarka ba, ina Falmata take? Ni zaka tambaya tunda ajiyar ta ka bani? To bara na je na duba ta ɗaki na mata sallama. Sallaman me zaka mata irin ga uwarka ko? Maza ka wuce mu tafi, in ka dawo ta hana ka shiga gida tunda baka mata sallama ba ka fita. Ta yi tsaki. Don Allah Hajiya, ki bari na je na duba ta. Shin tun yanzu za a fara nuna mata rashin adalci kafin a yi aure? Ka ci gidanku Nasir, ni kake ce ma haka? To komai za ka ce sai dai ka ce ba za ka je ɗakinta ba, ka wuce mu je. To ai sai ki bari har na yi sallah ko? A lokacin yayi ne ina ga yanzu 1:40, ka bari inda ka ƙarasa can gidan sai ka yi a gidan su Laurat ɗin. Gidan su Laurat fa Hajiya, ga masallatai da yawa, but na rasa inda zan yi sallah sai can. Sai aka ce ma ba musulmai ba ne, ba abin sallah a gidan? Ni fa kana ɓata min lokaci, ka wuce mu tafi. Haka ba don rai ya so ba ya wuce suka fita daga gidan. Daman driver na aje ta ta sallame shi, motar Nasir ta shiga da niyyar ya maida ta gida sannan ya wuce gidan su Laurat. Allah sarki baiwar Allah, tana shiga ɗaki bisa gado ta faɗa tana kuka mai ban tausayi, duk wanda ya ji sai ya tausaya mata. Can dai ta gaji tana tashi tana mai nanatawa Laurat za a auro ta zama kishiyarta. Ina dalili? Ta nan ta sake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah gani gare ka, kai ne gata na, kai ne kawai wanda zai iya ceto na, kawo kuka na gare ka. In dai wannan aure na Nasir alkhairi ne, Allah ya tabbatar, in kuma akasin haka Allah ya wasar da shi. Agogo ta duba ta ga ƙarfe 1:50, ta ce ba dai wucewa ya yi ba ko sallama babu, dan dai yanzu ya isa gama shiri tunda ba sarauniya Ingila zai je gani ba. Wataƙila kuma sallah ya tsaya yi takon. Toilet ta wuce ta watsa ruwa ta yo alwala, tana fitowa shiryawa ta cikin doguwar riga sallah ta yi. Bayan ta gama ta daɗe zaune tana lazimi tana kai ma Rabbi kukanta. Dadduma ta naɗe tare da hijab ɗinta, turare ta ƙara feshe jikinta da shi, ta ce ni kam na ji shiru, bara na je na duba na gani, Allah ya sa kar na isko Hajiya, masifar nan ba na iyawa da shi. Lokacin ta isa falo ba kowa nan, hamdala ta yi da bata ga Hajiya ba. Ɗakinsa ta wuce baya nan, gabanta ya bada dum, ba dai dalin ya wuce ba ko sallama bai min ba zai tafi. Haka ta dawo falo ta zauna ranta a ɓace. Wata zuciya ta ce mata a'a Falmata, kar ki saurin fushi, kin san halin mahaifiyarsa, mai yiwuwa ita ta saka shi gaba har ya tafi ba ko sallama. Su dai suka sani. Tashi ta yi ta nufi kicin, ta ce bara na nema ma ciki na mafita. Girkinta take yi cikin natsuwa. Hajiya ya kai gida zai fito kenan ta ce ina zuwa. Ya ce Abba zan gaida. Ta ce a'a, ka tafi, ka bari in ka dawo kwa gaisa. Ido ya zaro, har da Abban ba za mu gaisa ba? Eh, wai so kake yarinya ta jiranka ne har ta gaji? Abin tun 12 aka ce za ka zo, but har yanzu ta ji ka shiru. Maza ka kama hanya ka tafi, kar ka bari raina ya ɓaci Nasir. Shiga mota ya ja ya fita daga gidan cike da mamaki irin halin Hajiya. Masallacin kan titi ya tsaya, alwala ya sake yi ya shiga masallacin. Bayan ya idar da sallah sosai ya ta tsaya yana kai kukansa gurin Ubangiji akan ya zaɓa masa mafi alkhairi. Bayan ya gama ya fito.
Motarsa ya shiga yana tafiya yana tunani, lallai yaushe har yarinyar nan ta samu matsayi gurin Hajiya? Gashi ko sallama bata bari yayi da sweetie sa ba, ya gaisa da abbansa ta hana akan waccan banza. Ya tsaki, ko ma mutum zai ɗiba a gare ta har ya haihu da ita oho. Gidansu ya nufa wanda ke unguwar GRA. Gidan bai masa wuyar ganewa ba saboda wasu lokutan Hajiya na aikensa gurin Hajiya Baraka, 'cause ƙawarta ce sosai. Horn yake ta yi, gateman ne ya buɗe masa gate, ya shiga guri ya samo ya yi parking. Mai gadi ya masallama suka gaisa, ya ce don Allah ya masa sallama da Laurat. "Laurat fa ka ce?" Mai gadi, "Eh, ko ba ta nan ne?" "A'a, tana nan, bara na kira ta." Ita ba a fi minti 2 ba sai gashi ya fito, ga ta nan zuwa. "Yauwa, na gode." Hannu ya sa a aljihu hanky ya ciro ya basa. Godiya yake yi, gurin aikinsa ya koma. Yana jingine da motarsa ya hango ta cikin wasu kaya masu ɗaukar hankali. Saye take da gown fitted ash color, duk surar jikinta a bayyane, sai uban high heels da take kafanta da pink ɗin gyale, uban make up ne a fuskarta kamar wata aljana, sai gashin attach da ta yi kitso da shi ta zuba a bayanta. Cikin takun yanga ta iso gurinsa, har ƙasa ta duƙa, "Ina wuni yaya?" Shi kam mamaki ya kama shi, wai yaya lafiya ƙalau kike? Ya su Hajiya? Lafiya ƙalau suke. Tana ciki, mu je ka gaisa daga nan ka fito ko? A'a, sauri nake, ki bari har wani lokaci ina gaishe ta. Please ka zo mu shiga ciki mana. Haba, ko fira ba za mu yi ba? Sauran wata ɗaya fa aurenmu. Sannan ba za mu dinga fira ba ko so kake mu yi aure ba ta shiga soyayya ba ta shiga tsakaninmu ba? Gira ta ɗaga masa, gabansa ne ya faɗa dum jin ta ce sauran wata guda aurensu. Shi da ango za a liƙa masa wannan jarabar bai da labari sai ita ke da labari. Anywhere ita abun ya dama shi yasa take da labari. Ji yayi an riƙo hannunsa, "Come on, mu je mana, Hajiya na jiran mu." Ido ya zaro jin ta riƙe masa hannu, da sauri ya ce, "Ke meye haka? Zaki wani riƙe min hannu?" "Haba yaya, miye dan na riƙe hannunka? Kai ba mijina ba ne?" Tsaki yayi, "Ai ba a ɗaura ba ko ni da Allah sake min hannu. Inda baki kunya Hajiya ni ina yi ba don ranta ya so ba." Ta sake masa hannu. Tsaki ya ja, lallai yana da aiki gabansa wannan jarababbar, duk a zuciya yake ta faman masifa a rasa abin da zai aura sai wagga abu ta gama abinta a bakin titi. A hakan dai suka isa falon Hajiya, har ƙasa ya duka suka gaisa cikin mutunci, tana mai ji da daɗi a ranta ‘yarta ta yi dacen miji. Haka ya musu sallama zai tafi. Baya da ba su yi ba ya tsaya ya sama bakinsa wani abu. Sauri ya ce musu yana yi, abokinsa ke jiransa, akwai inda za su je. A hakan ya ma Hajiya sallama ya fitowarsa, biye take bayansa. "Heartbeat ina yanzu sai yaushe za ka dawo?" "Ni ma ban sani ba takun, 'cause abubuwa sun min yawa." "Ok, ba damuwa, na gode. Hope dai ka ga na maka ko?" Ido ya zaro, "A hakan kika min? Wallahi kin san ba dan Hajiya ba wallahi ba abin da zan yi da ke har na zo gurinki, don haka ki bi a sannu, ba na son kauɗi, in dai ba haka ba wallahi yanzu na ce na fasa taimaka miki dan shi na zo yi." Hawaye ne a fuskarta. "Yaya Nasir kenan, komai zaka ce min wallahi ina tare da kai kuma sai na aure ka." Tana kaiwa nan ta wuce cikin gida a guje tana kuka. Tsaki ya yi, "Aikin banza, ai kuka yanzu kika fara." Cikin motarsa ya shiga gidan ya bari ya ce, "Wallahi Hajiya ta gama da ni, wai ita har da wani ce min heartbeat, a'a heart attack dai." Ya yi tsaki. Falmata sa ta faɗo masa a cikin ransa. Allah sarki, na san baiwar Allah na can na jira na ta ji ni shiru, ga kuma yunwa, na san bata ci komai ba tana jira na. Wurin 'yan soye ya biya, kaji ne ya siyo musu gyararru wa'inda suka sha gyara, drinks ya siyo, gida ya nufa direct. Yana isowa bakin layi ya ji ana kiran sallah, sai da ya tsaya ya yi sallah kafin ya isa gida. A falo ya isko ta zaune tana danna wayarta, da gani ka san chat take. Ɗagowa ta yi da murmushi a fuskarta, "Sannu da zuwa." Ledoji hannunsa ta karɓa ta wuce da su kicin. Ko da ta dawo bata gansa falo ba, ɗakinsa ta wuce. "Darling, ya amaryarmu?"
Take? Hope suna ƙalau da Hajiyanta? Lafiya ƙalau suke. Ke Hajiya, wallahi ta cuce ni, ta gama da ni, haɗa ni da wannan jarabar. Ya tsaki. Ai haƙuri za ka yi tunda dai aure kamar an gama an yi. Na kawo ma abinci ko ka ci ko kuma ka ci a can. Hararta ya yi, na ci a ina? Can gurin amaryar mana. Sweetie, ki daina, ba na son haka. Inda za ki kawo min, ki kawo min. Haka ta tashi ta fita tana dariya ciki ciki. Food flask ta shigo da shi, a plate ta zuba masa, ta tura masa. Kallonta ya tsaya yi. Me haka ke nufi? Yau abincin ni zan ci ni kaɗai? I'm sorry. Matsowa ta yi tana ba shi jollof in kuskus ne da yaji, spices da kifi. Sai da ta tabbatar da ya ƙoshi sannan ta kwashe kaya. Wasa-wasa yau dai Hajiya da ɗiyanta suka je haɗa lefe a garin Sokoto. Ba ƙaramin kuɗi suka karɓa gurin Nasir ba. Shi dama ya so a ce shi da sweetie sa za su ya san ba ta da hassada, komai za ta zaɓa tsakani da Allah. But Hajiya fafur ta ƙi, ta ce su za su yi. Mafarin Falmata ta yi barbaɗe a kayan mutane. Haka dai ya ɗau kuɗin ya basu. Ita kan Falmata a cikin BK ya mata nata sayayya, set ɗaya na faɗan kishiya da 100,000. Ta gyara ɗakinta sosai, ta ji daɗi. Haka ta masa godiya da kuma Allah ya ƙara buɗi. Duk wannan miyar da ake sha gidan su Falmata ba su san za a yi ma Falmata kishiya ba. A kwana a tashi yau aure sauran sati 2 gida ake yi. Hajiya da kanta ta zo ita ke bayanin yadda gyara zai kasance. Falmata ranta in yayi dubu ya ɓaci da ta ji guri guda za su zauna. Nasir ne ke ta rarrashinta akan ta yi haƙuri, shi ma ba haka ya so ba. Hajiya ce ta ce kar ta yi haƙuri, in ta ga dama ta bari gidan mana, sai me? Zama da kishiya dole sai an yi shi. Eh, aikin banza kawai. Ka tsaya lallashinta, maza ka tashi ka tafi yin sha'anin gabanka. Sumsum ya tashi ya bar falon. Hajiya ce ta zauna sai na ta ce ki tashi ko za ki wani zauna in zauna ki zauna muna auna ɗuwawu da ke ko munafuka kawai. Ɗakinta ta wuce kuka take mai tsuma zuciya. Ni kaina Falmata da wani zan ji da kishiyar da za a yi min ko da bala'in uwar miji. Allah gani gare ka, kai ne gata na. Tashi ta yi ta ɗauro alwala ta zo tana nafila tana mai kai kukanta gurin Ubangiji. Ana la'asar ya ci mata Ƙur'ani da take karatu ta rufe ta ajiye don yin sallah. Tana gamawa ta yi ji muryar Hajiya. Ina kike yar banza mara mutunci, watan so kike yunwa ta kashe ni in mutu a fasa miki kishiya ko? To wallahi tallahi ta Allah ba taki ba baƙar manya ni ki fito ki bani abinci in ci. Da sauri ta cire hijab ɗin jikinta tana sauri. Ni wallahi na zata ta tafi, ashe tana nan. A hakan ta isa. Ina wuni Hajiya? Ban wuni ba na ce, ban wuni ba mara mutunci. A ce ina uwar mijinki but ki bar ni da yunwa, kuma da na ya siyo ɗana ya siyo abinci but ana hassada da kishi in ci ko? Dan Allah Hajiya ki yi haƙuri, wallahi na zata kin wuce ne shi yasa. Ai dole ki ce zan tafi mana. Na wuce tunda baki ƙaunar ganina da manyan idanunki na mayu. Ni kam Talatu na ga ta kaina. Ban san me Nasir ya gani ga wagga abu ba ya kwaso ta ba. Abin da aka iya sai ci kawai aman ni ɗana ke wallahi siyowa abinci a so na ci tir. Allah ya wadan naka ya lalace. Tashi ta yi kicin ta nufa tana share hawayenta. Ita kam wannan aure abinci ta ɗauko mata a kuloli masu kyau da plate kan tire gabanta ta dire su ta buɗe za ta yi serving ɗinta. Ke mi nake gani haka aji? Hajiya, shinkafa da miya ne. Aikin banza kuma kina gani kin yi gwaninta ko shinkafa da miya, to kya ci abinki ke kaɗai. Don wallahi da raina da lafiya ba zan ci miki ba. Ragowa kawai kina mace sai lalaci wai shinkafa. Ta yi tsaki. Na ga ikon Allah, tsohuwa da rigima. Ki tashi ki mun tuwo shi zan ci yanzun nan kafin na bar gidan nan. To Hajiya. Kicin ta nufa, agogo ta duba ta ga 4:30 ta yi tsaki ta ja mutum dai a yi shi da jaraba gashi wannan abincin har dare na yi but yanzu ta ce sai an mata tuwo. Mafarin ɓarnar abinci.
Duk mafarin ɓarnar abinci ne tunda ba ita ke nemowa ba, bata san zafin abincin ba, iyakar ta ci. Ni kowane tuwo zan mata ma Allah ya so ni akwai sauran miya a firij, shi zan ɗumama mata, in ta ga dama kar ta ci. Tuwon semo ta mata, sai miyar taushe da ta yi warming ta juye mata a food flask. Zaune ta isko ta ita da Nasir. Sannu da zuwa ta ma Nasir, sai ta ajiye ma Hajiya kular abincin. Hajiya, gashi an gama. Ai ba sai kin ce min an gama ba tunda dai na gan shi a gabana. Nasir, tashi ka maida ni gidan, Allah ya sa ma abincin yayi daɗi in dai ba a min barbaɗi ba abinci ba, don ku 'yan zuru akwai ku da baƙin sharri. Ni kam Allah ya agaji ɗiyata, kar ki halaka min ita, ita ma bara na ce mata ta shirya, don zama da kishiya da 'yar zuru sai ka shirya, tunda Nasir ya gama kwaso mana ke ba yadda muka iya. Haka ta wuce gaba, Nasir na biye da ita da kular a hannunsa har gida ya kai ta. Part ɗin abbansa ya nufa, gaishe shi ya yi, abban ya ansa cikin kulawa, sannan ya yi gyaran murya ya ce, Nasir, na ji abin da mahaifiyarka ta ma na haɗa ka da waccan yarinyar da sunan jihadi za ka yi. Haƙuri za ka yi ka bi umarnin da ina da yadda zan yi da ba za ka yi auren nan ba Nasir. Ai haihuwa ta Allah ce. Koyaushe idan ya ga dama zai baka, balle kuna zaune lafiya da matarka. Lafiya lau, ga ta tana da hankali da sanin ya kamata, but haƙuri za ku yi daga kai har ita. Fata na Allah ya baka ikon yin adalci tsakaninsu. Amin Abba, na gode. To ka gaida Falmata ko. Gida ya wuce, ko da ya je ɗaki ya isko ta tana kuka da alamun ko shigowarsa bata ji ba. Da sauri ya je gurinta yana mai tambayar, "Sweetie, lafiya kike kuka?" Waya ta bashi lokacin ta yi sauri ta tashi ta ji shigowarsa, hawayen fuskarta ta goge. Sannu da zuwa, bara na ɗauko ma abinci ka ci. A'a, bar shi kawai, zauna mu yi magana, me yasa ki kuka? Ba komi, ta faɗa tana murmushi na yaƙe. Fuskarsa ya ɗaure alamun babu wasa a fuskarsa. Falmata, me ke damunki? Kuka ta fashe da shi. Darling, me yasa Hajiya ta tsane ni, ba ta so na ko kaɗan? Allah sarki, shi kike ma kuka? Ai inda sabo ya ci a ce kin saba da halinta ko? Mu da ke ɗiyanta kin ga yadda muke fama da ita. Please ki daina damuwa da al'amuranta, kawai haƙuri da kike yi shi zaki ci gaba. Kin ji sweetie na? Haka dai ta lallashinta. Can dai karatu ya sauya. Kin yi kyau baby, riga na ta miki kyau. Yar half gown ce take saye da shi pink color, ba ƙaramin kyau ya mata ba. Wasa suka yi sosai sannan ya ƙyale ta. Aha darling, dan Allah gobe ina son in je gidan Anty Amina, na yi kwana 2 ban je ba. Gashi duk family na babu wanda ya san za a yi min kishiya. Haka dai ba dan rai ya so ba ya bata shi. Ana shi bai faye son yawo ba, but bai son ganin ɓacin ranta, shi yasa ya barta. Ni kam na ce kai da za ka aje Laurat gidanka ai sai yawo ya ishe ka. Godiya ta masa ya ce ba komi, Allah dai ya sa suna cikin masu wayewar gari lafiya. Amin, ta ce tare da cewa bara na ɗauko ma abincinka. Please, ina fatan za ka ci sosai. Washe gari cikin sauri ta gama aikinta, har wanka ta yi, ƙarfe 10 ya yi ta gama shiryawa cikin atamfa riga da skirt pink color, hijab ta saka sky blue color, simple make-up ta yi, sai ƙamshi da ke tashi jikinta. Ɗakinsa ta wuce, baya ciki, ta san yana toilet. Jiransa ta tsaya yi bakin gado ta zauna, tana zaune ya fito. Tsaye yana ƙare mata kallo. Wai ni kam sweetie, meye sirrin na ga kwanakin nan sai fresh kike yi, kin wani ƙara kyau? Dai na ga kin wani shirya har da hijab, sai ina? Sai gidan Anty Amina da safen nan zaki ma mutane? Ai na zata sai na dawo anjima zan kai ki. A'a, yanzu dai zaka wuce da ni. To wai ke an ce ta je wurin biki, ai can za ni. Dariya ta yi. Na dai ji ko me zaka ce, ni dai ka shirya mu je, lokaci na tafiya. To fa, har da wani lokaci, ai sai ki cire hijab ɗin ki zo ki shirya ni. Haka ta gama shirya shi cikin riga da wando na 'yan kanti, ba Ƙaramin kyau ya yi ba, sai ya fito kamar ɗan shekara 18, turare yake sawa. Gefe ta koma tana cuno bakinta alamun fushi. Kusa da ita ya je ya zauna. "Sweetie, lafiya?" "Gaskiya bara na ɗauko ma abaya ka aza a sama don ba za ka fita a haka ba." Dariya sosai ta bashi har da yarda ta yi magana. "To fa, yaushe kika taɓa gani namiji ya saka abaya? Ni kam sai dai a fara a kanka. Haka kawai ka fita a ta kallon ka? Ni kin ga 10 ta wuce, na san ana can ana jira na, ko in tafi ne?" Haka ta tashi ta saka hijab ɗinta tare da ƙara feshe jikinta da turare. Hannunta ya riƙe cikin nasa, ko ina na gidan suka rufe shi, ya buɗe motar ta shiga, shi ma shiga yayi ya tada mota suka bar gidan. "A'a sweetie, har yanzu fushi ne? Haba sweetie, ai kin san ba macen da za ta ganni ko na burge ta ko sun kallen ni sai dai iyakar kallo ido kawai, amma ƙwalelansu." A haka ya ta janta da fira har suka isa cikin poly, 'cause mijin Anty Amina a nan yake aiki, lecturer ne, a quarters suke zaune. Bakin gida ya yi parking. "Sai ƙarfe nawa zan dawo?" "Au, ba za ka shigo ku gaisa ba?" "A'a, sauri nake yi wallahi. Ki dai gaishe ta anjima in na dawo ma gaisa." "To sai ka dawo." Sai da ya yi kissing ɗinta dan jan bakinta sai da ya lashe. Fita ta yi tana ma cewa "Miss you too." Cikin gida ta shiga tana sallama. Shiru ta ji, gurin ta samu ta zauna tana jiranta. "A'a, wa nike gani a gidan kamar Falmata?" Murmushi ta, "Eh, ni ce anti, ina wuni? Lafiya, ya kuma na same ku lafiya ƙalau muke, ya mijinki da sauran mutane?" "Kowa ƙalau yake anti, ya ma ce yana gaida ki, sauri yake shi yasa, sai dai anjima in ya dawo." "Ba komai, ina ansawa. Ya su Fadil da Fadila? Na yi missing ɗinsu." "Ƙalau suke, suna makaranta. Bara in kawo miki ruwa ki sha." Drink ta kawo mata ta ce, "Gashi ki sha, ban ko aza girki ba." "Haba, ba komai anti, ai ni ce da na yi sakko." "Ba wani sakko da kika yi. Ya abban su Fadil?" "Lafiya ƙalau yake, ya tafi gurin aiki. Wallahi magana ce na zo da ita, shi yasa na zo da wuri." "To Falmata, Allah ya sa lafiya dai." "Lafiya ne, kin yi shiru kuma. Ko mu shiga daga ciki ne?" "A'a, nan yayi." "A'a, tashi mu shiga daga ciki." Haka suka shiga daga ciki suka zauna. "Anti, kishiya Nasir zai min yau sauran kwana 12. Aure fa kika ce Falmata? Dududu yaushe auren ku da Nasir? Ko shekara 2 ba a idar ba. Haba, wai me yasa maza ba sa son muna adalci? Haba, wannan wace irin rayuwa ce? Faɗa anti ki yi sosai." Kuka Falmata ki, "Anti, ba fa wani abu bane, dan bana haihuwa ne." "Haihuwa ta nawa kuma? Yaushe ne aka yi auren da har za a ce baki haihuwa Falmata? Na san aikin uwarsa ne ko?" "Eh anti, dama ai wallahi wasu dai ba su da tunani haɗe da jahilci. Kicin sai a ce kin kai shekara 10 a gida." Ta yi tsaki. "A yi auren to mu gani. Inda Allah bai tashi azurta shi da yaro ba, sai mu gani inda auren zai sa shi haihuwa." Ta yi tsaki. "Ai ke in ce Falmata, yanzu me kike tunani? Inda 'yan familin mu sun ji za a miki kishiya, ai shekara 2 da aurenki sai da aka faɗa miki auren Bahaushe ba wani riba a ciki. Ba zama da su sai ka shirya. Na san kina da haƙuri Falmata, kowane namiji ya same ki ai ya more ya fita. Na tabbata da a ce ɗan gida kika aura yanda iyayenmu suka so da wallahi haka ba zai taɓa faruwa ba, but kika laƙe ma Nasir." Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke cikin littafin nan mai suna Zama da Kishiya. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan ku kasance tare da mu don jin ya za ta kasance tsakanin wannan aure da Nasir zai yi ma Falmata. To muna godiya sosai, ku bibiye mu don jin ya zama da kishiyar tata zai kasance.